الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan safiya ta Asabar, 7 ga watan Sha'aban a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 17 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, taken mu shine magabata na ƙwarai da kuma haƙurinsu da juriyarsu a yayin musiba. To da farko, a matsayinmu na musulmi, ya kamata mu san menene haƙuri, kuma su wane ne magabata, kuma menene misalansu da suka bayar ta wajen haƙuri wanda zai zama abin koyi gare mu mu 'yan baya. Haƙuri ɗaya ne daga cikin cikamaki na imani. Ba yadda za a yi mutum ya zama mumini cikakke in ba ya da ɗabi'a ta haƙuri. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa shahararre Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'alal abid, yayi babi ya ce minal imani as-sabru ala aqdarillah. Yana daga cikin cikar imani yin haƙuri bisa ga ƙaddarorin da Allah yake jarraba bayi da su. To da haka idan ana magana ta haƙuri, ba magana ce ta abin da in na ga dama in yi, in na ga dama kar in yi ba. A'a, abu ne wanda matuƙar ina son in amsa sunan mai imani wanda ya shiryi ya yi guzurin gamuwa da Allah da shiga aljanna, to dole sai ina da wannan. Kamar ka ce wani requirement ne ko wani qualification ne na imani da kuma samun dama ta shiga aljanna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya yi kira da yawa zuwa ga magana haƙuri haƙuri. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, Allah ya yi magana a kan haƙuri a cikin Alƙur'ani sau 90. To kaga ko Allah ya maimaita abu magana ɗaya bayan ɗaya har sau 90 ya nuna abin yana da matuƙar mahimmanci. Kaɗan daga cikin ire-iren ayoyin da suke magana akan haƙuri wajen nuna fifikonsa da kwaɗaitarwa da a yi shi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Duk wata ibada da ka je wa Allah Maɗaukakin sarki da ita lahira, to Allah subhanahu wata'ala yana da makin da ya tanadar na lada da zai bayar. In sallah ce, ga ladanta, in azumi ne, ga ladansa, in zakka ce, in hajji ne, duk ga ladansu. Amma haƙuri ne Allah Maɗaukakin sarki in ya tashi ba da ladansa ga mai shi baya lissafawa, kawai an tayawa ake yi.
Me yasa haka? Ba wai dan haƙuri shine gaba da sallah ba, ba wai dan haƙuri shine gaba da tauhidi ba, ba wai dan haƙuri shine gaba da duk waɗannan ba, sai dai dan duk waɗannan ɗin ba za su yiwu ba sai da haƙurin. In babu haƙuri, sallah ba za ta yiwu ba. In babu haƙuri, azumi ba zai yiwu ba. In babu haƙuri, dukkan wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya ce bawa yayi ba zai iya ba. Shi yasa Allah bayan ya gama hukunta duk abin da zai hukunta gare mu, ku yi kaza, kar ku yi kaza, sai ya kira ga shugaban halitta wanda shine abin koyin mu, sai ya ce wasbir li hukmi rabbika. Ka ɗau haƙuri game da abin da Ubangijinka ya hukunta. Abin nufi, in ba da haƙurin ba, ba za ka iya yi ba. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce wasta'inu bis sabri was salah. Ku nemi taimako akan duk abin da kuka sa a gaba da abu guda biyu. Abu na farko, sai Allah ya fara cewa haƙuri kafin ya ce sallah. Saboda kamar yadda na gaya mana, ita kanta sallar in babu haƙurin ba za ta yiwu ba. Da haƙuri ne ake samun kowace iriyar nasara a rayuwa, wajen aiwatar da al'amura na rayuwa da kuma wajen aiwatar da al'amura na addini. Shi yasa a hadisin Abdullahi dan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'alam anna an-nasra ma'as sabr. Ka sani cewa ita fa nasara ba a samun ta sai da me? Sai da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb. Kamar yadda dukkanin buɗewar al'amura da walwala ba sa zuwa sai an samu kai a cikin kunci da tsanani. To sannan daga baya ne sai kuma al'amura su zo su sake. Kamar yadda Allah ya ce inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Kamar yadda ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Ubangiji subhanahu wata'ala dan dai ya daɗa ƙarfafa mana gwiwa akan haƙuri, ya nuna mana masu haƙuri nasa ne, tare da kowa ma na Allah ne, amma akwai abin da a yaren Larabci ake kira da alma'iyyal khassa, kamar yadda kuma akwai alma'iyyal amma. Kowa yana tare da Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda bayi suke Allah yana tare da su, tare da su da ilimi, tare da su da kulawa. To amma Allah yakan waru wasu daga cikin mutane sai ya ce waɗannan suna tare da ni. To shine ake cewa alma'iyyal khassa, tarayya keɓantacciya. Kamar yanzu zaka ga wani mutum ya zo daga Abuja a ce wannan ai suna tare da shugaban ƙasa. Abin nufi yana da daraja, yana da matsayi. To Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna girma da daraja da falalar haƙuri ya ce masu haƙuri suna tare da shi. Inna Allaha ma'as sabiri. Allah yana tare da wa? Masu haƙuri. Yana daga cikin falalolin haƙuri da Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana a matsayin tsokaci cikin Alƙur'ani mai girma, cewa ya tanadarwa masu yinsa lada mai girma da kuma gafarar zunubai. A ayoyin suratul Baqa, suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimin wal muslimati har izuwa ƙarshe, akwai was-sabirin was-sabirat, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. A ƙarshe can sai ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanadar musu gafara da lada mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi annabawa da sifofi na kamala, kuma ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koyi da manya-manyan manzanni. Cikin mafi fitowar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa annabi na kyawawan ɗabi'unsu ya koyi da su, ba wai yawan sallah ko yawan azuminsu ko kaza ko haƙurinsu Allah ya kalla. Ubangiji ya ce da annabi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan manzanni suka yi haƙuri. Abin nufi haƙurinsu shi ne ya fi ɗaukar hankali, shi ya fi kamata ka mai da hankali wajen koyi da su a cikinsa, domin kai ma ka samu nasara irin yadda suka samu. Yadda a lokaci guda za mu gane cewa wasu daga cikin annabawa wanda su ba su kai ulul azmi ba, tare da cewa suna da falala, suna da haƙuri daidai nasu, amma Allah subhanahu wata'ala sai ce da annabi kar ya koyi da hali irin nasu, saboda ta ɓangaren haƙuri sun samu naƙasu, sun gaziya. Kamar Kamar wani annabi da wani annabi? Annabi Adam. Annabi Adamu, Allah Maɗaukakin sarki bai yi umarni ga annabi ya koyi da shi ba, musamman ta fuskar haƙuri, saboda Adamu Allah ya jarabce shi a cikin haƙuri, bai ci jarabawa ba. Ubangiji ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Mun umarni ga Adam cewa ya kiyaye ka'idar kar ya ci bishiya kaza kaza, amma ba mu same shi da dagewa ba, jajircewa irin ta masu haƙuri. Shi yasa malaman tafsiri suka ce a ayar wasbir kama sabara ulul azmi ta nuna cewa Adamu baya cikin ulul azmi, domin shi Adamu an ce wa lam najid lahu azma, su kuma wancan ulul azmi. Da haka Adamu baya cikin ulul azm. Me ya fitar da shi? Rashin azamar. Mecece azamar? Haƙuri. To haka nan Annabi Yunus ibn Matta, sahibul hut, zannuni, bayi da haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi ta ɓangaren haƙuri, bai haƙuri ba, sai Allah ya ce da annabi kar ka zama irinsa. Wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut idh nada rabbahu wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbi lanubiza bil ara'i wa huwa mazmum. To shi yasa malaman tafsiri suka ce ulul azmi Adamu baya ciki, da wannan ayoyi in mun hada suratu Taha da suratul Ahqaf. To haka nan ma Yunus ibn Matta baya cikin ulul azmi idan muka hada waɗannan ayoyi guda biyu. Abinda wannan yake nufi, ya ƴan uwa, haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana hatta ƴan aljanna, babban abin da ya ba su dama ta samun kansu a aljanna da yin wadaƙa da warisa a cikin gidan aljanna shine haƙuri. Allah ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha alal ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. Duk wannan fa bima sabaru, bima sabaru. Duk waɗannan abubuwan da ake faɗa kaza kaza kaza, bima sabaru, saboda haƙurinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana kyakkyawan misali ta fuskar haƙuri da kuma zaburarwa da kwaɗaitarwa cikin hadisansa masu tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito ya ce ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mumini, ɗan gata mumini, inna amrahu kullahu khairun, shi mumini dukkan al'amarinsa alheri ne. Ma'ana irin abin da Bahaushe ke cewa in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai, ba asara. Idan ka haƙa rami, in yayi ruwa ya zama rijiya, in bai yi ba fa a ɗora masa slab ya zama masai, ba asara. To haka mumini yake. Domin duniya dole ɗayan biyu ce, ko kana farin ciki ko kana baƙin ciki, dole ne. Ko waye kai, ko ka yadda akwai Allah ko baka yadda ba. To ribar shine imani. Shi mai imani in farin ciki yake lada ne, in baƙin ciki yake lada ne, baya asara. Shine manzo Allah ya ce inna amrahu kullahu khairun wa laysa li ahadin wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Ba mai cin wannan garaɓasa a duniya in ba mai imani ba. Sai annabi ya ce in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah. Shi mumini in abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, godiyar sai ta jawo masa alkhairi. Domin ka'ida in Allah ya maka abin da kake so, ya yi ma daɗi ko menene, sai ka gode wa Allah, to shi kuma Allah ya yi alkawarin zai maka ƙari. Wa idza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kamar yadda a wata ayar ya ce wa sanajzi shakirin, masu haƙuri za mu yi musu ƙari, masu godiya kai za mu yi musu ƙari. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in asabatu darra, shi mumini in bakin ciki ne ma ya same shi, damuwa ce ta same shi a jikinsa ko a dukiyarsa ko a danginsa, sabara sai ya haƙuri, fa kana khairan la, haƙurin sai ya jawo masa alkhairi. Wanda duk wanda abubuwan da muka faɗa a baya suna daga cikin alkhairan da haƙuri yake jawowa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka sani, ya tabbatar da cewa masu haƙuri bisa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da ai haƙuri a kansa, makomarsu ita ce aljanna. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, annabi ya wuce ya ga ana azabtar da su Ammaru ɗan Yasir da babansa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, sai ce: "Sabran ala Yasir, inna maw'idakumul janna." Ku yi haƙuri ya ku iyalan gidan Yasir, mahaɗarmu da ku ita ce aljanna. To ya ƴan uwa masu albarka, ita duniya gida ne na ƙalubale. Duk wannan magana ta haƙuri, haƙuri, haƙuri da ake ta yi, malamai suka ce duk wanda ka ji an ce wane yi haƙuri, an cuta masa, an ɓata masa. Da ka ji an ce yi haƙuri, to ɓatawa da cutawa sun gabata. Shi yasa ma Larabawa sun ciro kalmar sabru ne daga asibru. As-sabru min as-sibri. Sabru bi fathi sad, amma sibru bi kasri sad. Bambancin fataha ce da kasra. Asalin kalmar sabru daga asibru ne. Sibru ana nufin guna. Kun san wani abu da ake ce da shi guna, wani abu ne mai ɗaci. A Larabci ana kiransa da hanzala, yana da ɗaci. To asali shine sibru. To saboda ɗacin guna yasa haƙuri ma aka ciro masa suna daga nan, saboda shi ma abu ne mai ɗaci. Shine wani mai hikimar Larabci ya ce, "As-sabru kas-sibri, murrun fi mazaqatihi, lakin awaqibuhu ahla min al-asali." As-sabru, shi haƙuri, kas-sibri, kamar guna ne, murrun fi mazaqatihi, ɗanɗanansa bai da daɗi, ɗaci ne da shi. Lakin awaqibuhu, sai dai ƙarshensa, ahla min al-asali, ya fi zuma zaƙi. Kamar yadda annabi ya ce, "Innan nasra ma'a sabr." Wani mawaƙin ya sake cewa, "Fa innaka la tudrikul majda hatta tal'aqa sabira." Ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ɗanɗani ɗaci irin na guna kuma ka jure. To sannan sai ka ga ɗaukaka ta biyo baya, ko ma wace iriyar ɗaukaka ce. Yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana za mu gamu da su a wannan rayuwa, kuma maganinsu shine haƙuri, abin da ayoyin Suratul Baqara suka ambata mana. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa tare da rantsuwa, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Ubangiji ya ce, "Wala nabluwannakum." Lamun ɗin nan muti alil qasm, daidai take da wallahi. An yi samari ne na kalmar wallahi sai aka mai da ita lam. Shi yasa al-i'rabin Larabci akan ce da ita lamul qasmi, daidai da wallahi. Allah yana rantsuwa, wanda shi Allah ko bai rantse ba maganarsa gaskiya ce. Qauluhul haqq, wallahu yaqulul haqq, qala fal haqq wal haqq aqul. Amma tare da haka ya hada da rantsuwa, wallahi lanabluwannakum, sai mun jarraba ku, bi shay'in min al khawf, da wani abu na tsoro. Dole ne sai an samu tsoro a rayuwa. Dole ne sai an samu tsoro a rayuwa. Da wannan nake so in ja hankalinmu a matsayinmu na masu addini, a matsayinmu na waɗanda muke bautawa Allah subhanahu wata'ala da tunanin makoma da samun lada. Yana daga cikin inda ake samun matsala idan wata jarrabawa ta faru a rayuwa, shi muminin ƙwarai farko yana tuna cewa Allah daman ya faɗi haka kuma Allah ne zai yi aikinsa. Duk da aikin Allah yakan zo da sabubba. An gane ko? Allah zai jarabce mu da tsoro, kuma ta yi dalilin tsoron a zamaninmu ƙila sakaci ne na wasu abubuwa da suka faru ta ɓangaren gwamnati ko ta ɓangaren jami'an tsaro ko makamancin haka. Amma a matsayinka na mumini ka yadda da cewa Allah ya yi alkawarin wannan kuma wannan za ta faru. Kar ka ba wa sababi tasiri ka manta da Allah. Irin abin da za mu ga yau da yawa daga cikin wasu musulmi suna yi, wannan yana jawo asara da rashin cin jarabawa da rashin samun lada in musiba ta same ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi abin da zaka iya na riko da sababi, ista'in billahi wala ta'jaz. Ka nemi taimakon Allah, ka dage, ka zage dantse, kar kai gajiyawa, kar kai raki. Amma idan kai iyayenka sai wani abu ya same ka akasi wanda ba shi kai fatan samu ba, farkon abin da zaka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya kaddara, ma'ana ka maida al'amari zuwa ga Allah. Sai manzo Allah ya ce wala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza. Kar ka fara cewa ai da na yi kaza da kaza ya a'a. Fa inna law taftahu amala shaytan. Law ɗin nan ta buɗe maka ƙofar shaytan, ta raba ka da tauhidi, ka ɗauke aikin Allah daga ofis ɗinsa kana neman ka kai wani ofis, to ka koma kuma abin nan tantal batete. So da haka mu gane a matsayinmu na masu imani, matakin farko idan abu ya faru mu koma ga Allah, kamar yadda wannan aya ta ambata a ƙarshe. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, sahabbai suka ga tashin hankali. Ubangiji da kansa ya ce hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Anan muka jarabci mu'mine, muka girgiza su girgizawa mai tsanani. Amma sai Allah ya ce falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Farkon abin da suka gani na matsalolin da suka faru, jarrabawa kaza, sai suka ce dama Allah ya gaya mana zai mana haka. Allah ya yi gaskiya, manzon Allah ya yi gaskiya. Sai Allah ya ce wannan sai ya ja musu ƙaruwar imani. Amma da sun koma cewa ai mu ne ba mi kaza ba, ai kaza kaza, to shikenan magana ta lalace. To shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya ce zan jarraba ku da tsoro. Abinda nake so in ja hankalinmu a matsayin mu na 'yan ƙasa, wanda kuma yau matsalolin tsaro sun zama ruwan dare gama duniya, kowane yanki na duniya da irin abin da aka jarabce su da shi. To amma ga wanda yake karanta addini, yake karanta nassosi na shari'a, yake karanta labarai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa kafin tashin duniya, daman ya ce duniya sai ta rikice kamar haka. Wallahi ko mala'iku ne yau shugabannin ƙasar duniya sai ta rikice. Ƙarshe dai kenan. Ko mala'iku ne wanda la ya'suna Allah ma amarahu. Saboda alƙawarin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafin alƙiyama ta tashi wa yaksurul haraj, yaƙe-yaƙe za su yawa. Sahabbai suka ce wamal haraj, menene yaƙe-yaƙe? Qala alqatlul qatl, ya ce kashe-kashe. Za a zo zamanin da mutum zai yi kisa, in ka tambaye shi me yasa ya kisan bai sani ba, to ballantana wanda aka kashe. Me kai aka kashe ka ban sani ba, kai me yasa kai kisa ban sani ba. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, dole sai sun faru, dole sai sun faru. To mu dawo cikin hayyacinmu, mu sani cewa waɗannan musibu da abubuwan da za su faru, farko dai alƙawarin Allah ne. Farko alƙawarin Allah ne, kuma alƙawarinsa baya tashi. Da haka bi shay'in min al-khawf. Sannan wal ju', yunwa, Allah yayi alƙawarin sai ya jarabce mu da yunwa, har rantsewa yayi. Allah zai jarabce mu da yunwan nan kamar yadda ya alƙawari, amma kila da wasu sabubba na daban-daban. Kila wani lokaci za a samu shugabanni ne na ƙasashe irin namu marasa kishi su ta sace kuɗin. Mu dai mun san ko ma menene, yunwa dai za ta zo. Sawa'an da sata shugabanni ne, sawa'an da karyewar tattalin arziki ne, sawa'an da menene, amma dai Allah ya ce za a yi yunwa. Da wanda ya yi yunwa sakamakon shugabanninsa sun sace masa kuɗi, da wanda ya yi yunwa sakamakon sama ta yi fari, da wanda ya yi yunwa sakamakon tattalin arziki ya karye, duk sunansu me? Mayunwata, sun yi yunwa. To shi Allah ya cika alkawarinsa, ku nemi sababin ku. Walju, sai mun jarabce ku da yunwa. Wa naqsin min al amwal, sai mun jarabce ku da cashless policy. Wallahi sai an yi. Kila cashless policy a Najeriya zai zo lokacin dab da zaɓe. Kila wani da kaza da kaza, jam'iyya A da jam'iyya B suna ganin in ba su yi haka ba ba za su ci zaɓe. Oho, Allah dai ya ce wa naqasin minal amwal, sai mun jarabce ku da rashin kuɗi. Kuɗin su yi ƙaranci, a neme su a rasa. To sannan wal anfus, sai mun jarabce ku da rashin da ƙarancin rayuwa. Mu kawo muku cututtukan da za su yi ta kashe ku in thousands. A da ko ni nan da ƙananan shekaru na a ƙauye na tashi, na yi karatun allo a ƙauye, amma na san lokacin da idan aka yi mutuwa a ƙauye gaba ɗaya za ka ga sawu ya ɗauke, ba a fita.
Saboda mutuwa a lokacin baƙuwar abu ce, ana tsoronta. Amma yanzu mutuwa ba baƙuwar abu bace ba, ga ta nan ruwan dare gama duniya. Yanzu na a titin nan ka ji mutane da yawa sun mutu, abu ne mai sauƙi. Yanzu nan ka je asibiti kaga ana ta mutuwa, abu ne mai sauƙi. Yanzu nan ka ji an yi haɗarin mota ɗaruruwa sun mutu, abu ne mai sauƙi. Da ba haka ake mutuwa ba. A da mutuwa wahala yiwuwa ce da ita, daɗewa ake ba a yi ta ba, amma yanzu ta zama ruwan dare gama duniya, ba ta tsorata kowa saboda yawanta. Shi yasa Bahaushe ma ya ce mutuwar yawa kaka. Da wa naqsin min al-amwali wal anfus. Sannan sai Allah ya ce was thamarat, ƙarancin amfanin gona. Amfanin gona, Ubangiji ya faɗi wannan zai faru. To shi Allah saboda rahamarsa da jin kansa, in ya faɗi cuta yana faɗar magani. Sai ya ce wa bashiris sabirin, amma ku yi albishir ga masu haƙuri. Su duk wannan a wajen su ba matsala ba ne. Ba wai dan su suna da kuɗin ba, su ma ba su da kuɗin, su ma cashless policy din ya shafe su. Ba wai dan suna da komai, su ma da su ake yi. Amma shi mai haƙuri, kamar yadda hadisin Muslim ya faɗa, Bahaushe ma ya ce yakan dafa dutse har ya sha romansa. Da haka sai Allah subhanahu wataala ya ce ku yi wa masu haƙuri albishir. To ya ake gane mai haƙurin har da zan masa albishir? Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musiba, su ne wanda in musiba ta same su ba sa zage-zage su tsaya ɓata lokaci, ai wane ne ya ja mana, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Wannan duk ba zai fitar da kai ba. Yana daga cikin asarar wannan, idan musiba ta same ka ka tsaya kana wane ne, wane ne, wane ne, na farko dai ka rasa ladan, kuma fa ba za ka tsayar da faruwarta ba. Yanzu ba ana wahalar rayuwa ba, tsadar rayuwa, zage-zagen da muke wa junanmu ya sa farashin ya karyo? Ba zai karye ba wallahi. Duk wani abu da kaga yana faruwa a duniya da kaddara Allah, wa kullu shay'in indahu bi miqdar, tabbas za a fita daga wannan yanayi, alƙawarin Allah ne. To amma fa ya ɗiban masa lokaci, in lokacin bai ba wallahi in duk duniya za ta taru ta dakatar da abin ba zai dakata ba, sai ya kai lokacin. Idan Allah ya ɗauka a ƙaddararsa sai an yi wata 5 a cikin wannan yanayi, sai an yi, sai an yi wata 10, sai an yi. Za mu ji a zamanin magabata yadda abin zai nuna maka ba zage-zagen ba ne. Yanzu wanda yake ganin shugabanni ne ya ba su tasiri 100%, ba mu ce fa ba sa sata ba, suna yi, suna abin da bai dace ba, amma inda a ce iya satar su ce take juya duniya, take jefa mu a cikin wannan bala'in, babu wani hannu na Allah, to ai a zamanin annabawa da ba ai ba, tunda a zamanin ba barayin. A zamanin Sayyidina Umar a shekara ta 18 bayan hijira, Umar shine halifa a lokacin. An yi wata yunwa ta bala'i a Madina, sunanta Amul Ramada. Amul Ramada malaman tarihi suke kiranta da shi. Ƙasa sai da ta zama ta yi baƙi kamar toka saboda bushewa. Umar sai da ya daina cin abinci mai maiƙo kwata-kwata. Duk wani suto na gwamnati Umar ya ce a buɗe shi don talaka su samu abinci. Amma duk da haka ba a gama Amul Ramada ba sai da aka yi wata 9. Wanda malamai suka ce mace-macen da aka yi a wannan lokacin abin ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. Kamar yadda an taɓa yin haka a ƙasar Misra a shekara ƙarni na 5, wanda a wata ɗaya kaɗai a iya birnin Alƙahira kaɗai sai da mutum 30,000 suka mutu don yunwa. To duk irin wannan ya faffaru a tarihi ba ɗaya ba ba biyu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Nana Aisha tana faɗa ta ce a gidansa wani lokaci muna yin wata 3 ba a ɗora tukunya ba. Ba fa matsolanci ba ne, ba rowa ba ce, babu ce, babu ce. A lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, ana cikin yunwa aka yi yaƙin Ahzab. Sahabbai sai da ta koma suna ɗaura dutse a cikinsu saboda iska kar ta kayar da su, saboda cikin ba nauyi ba abinci. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce kai mana addu'a, yunwa za ta kashe mu. Suka rinka ɗaga masa ciki yana ganin dutse an ɗaura. Da ya tashi ya zauna ya buɗe musu cikinsa sai suka daga dutse biyu ne shi nasa. Ma'ana shi yunwar ta ci shi sau biyu ninkin tasu. To kaga idan ka ce sata shugabanni ce kaɗai take yin wannan, babu hannun Allah a ciki, to Umar ɓarawo ne? A gwamnatin Umar akwai ɓarayi? Babu. Su masu su bayar ne a madadin su karɓa. A nan ƙasar Hausa in ka dawo baya an yi baƙar yunwa zamanin su Sardauna, yunwa ‘yar Gusau, yunwa kwakudu ba, yunwar da sai da ta kai iyayenmu suna faɗa ana zuwa ramin tururuwa a haƙa don a ga hatsin da tururuwa ta ɗiba Dan a dawo da shi a zo a dafa a ci. Malami na cikin malamai na da suka karantar da ni Qur'ani yake gaya min a shekarar da aka yi wannan, ya ce yana ƙasar Kamaru yana karatun Qur'ani, ya ce sai da ta kai a ƙasar Kamaru ana tuwon ƙwarya. Ƙwarya wannan da kuka sani fa, a je a daka ƙwarya, a niƙa ta ta zama gari, a tankaɗe, a yi tuwon ƙwarya, a kaɗa miya ta fashi kaɗa a ci don ka a mutu. To duk wannan alƙawarin Allah ne, wal ju' wa naqsin min al amwal wal anfus wath thamarat wa bashshiris sabirin. Da haka farko idan musiba ta same ka, ka tuna waɗannan alƙawarruka da Allah ya yi, dan ka daɗa samun imani da Allah, kuma ka ci jarabawa ka samu lada, kakkai asara. To sannan sai ka dawo zuwa ga riƙo da sababi. Me ya faru? Ina muka yi sakaci? Ina aka samu matsala? To sai abu a tattoshe gwargwadon abin da za a iya, sai a bar Allah kuma ya cika aikinsa. Allah ya gaya mana wuridi da zikirin da ya fi kamata ya fi maimaituwa a bakinmu idan muna cikin halin kunci da musiba shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Idan yanzu ka rasa kuɗi, ka rasa abinci, ka rasa lafiya, to ka tuna rayuwa ma gaba ɗaya za ka rasa ta. Kuɗi rai ake yi wa, abinci rai ake yi wa, lafiyar ran ake yi wa, to ran ma za a rasa shi, sai kuma me? To wannan ka rarrashi wai kanka da kanka ne kafin a rarrashe ka. In kuma ka ƙi, to kai ta kukan, ba wanda zai rarrashe ka, kowa ta kansa yake yi. Ka kawo kuka ne gidan mutuwa, sai a ɓara baki a ita ta yi. Nana Ummu Salama take ba da labari, ta ce ni wannan zikiri na ga ranarsa, wannan aya ta faru a kaina na ganta. Ta ce lokacin da mijina Abu Salama ya rasu, na shiga damuwa, na shiga tashin hankali. Na farko miji ne wanda yake na auren lalle, irin abin da Bature ke cewa first love. Kuma miji ne wanda ya iya riƙe mace, mijin da in mace ta rasa irinsa dole ta yi kuka. Ummu Salama ta ce farkon abin da ya zo min a zuciyata bayan na yi wannan istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai nake tuna, to yanzu kuma wane ne wanda Allah zai maye min gurbi da shi nan gaba? Waye zai iya zame min miji kamar Abu Salama? Ta ce to sai na tuna annabi ya taba gaya mana duk wanda ya wannan zikirin sai ya ƙara da cewa Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah ka bani lada a wannan musiba da ka dora min, ka musanya min da abin da ya fita alkhairi. To Allah ya yi alkawarin sai ya musanya ma da abin da ya fita. Nana Ummu Salama ta ce take sai na faɗi wannan zikiri kuwa da annabi ya faɗa. Ta ce shikenan na shiga cikin ƴan uwa masu jimami da sauransu. Ta ce da haka da haka kwana ɗaya kwana biyu har na zo na gama takaba. Ta ce ina gama takaba sai ga ɗan aiken annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana cewa annabi ya ce a gaya min yana so na da aure. Ta ce farkon abin da na tuno Allah ya amshi wannan addu'a zai musanya min da wanda ya fi shi alkhairi, domin na san wane Abu Salama da annabi. To amma ku ga irin hankali na sahabbai, mazansu da matansu, domin in matansu suna da irin wannan tunani to ina kuma ga mazansu. Ummu Salama tana so, ta tabbatar da addu'ar ta ce ta karɓi, Allah ya yi mata sauyi da wanda ya fi mijinta alkhairi. To amma duk da haka Bahaushe ce ba girin girin ba taimai ba farkon ba ƙarshen. Ummu Salama ta ce sai na ce to ba komai, abin da zan yi shawara. Yanzu irin annabi zai zo ya ce yana son ki, ce zaki shawara? To amma Ummu Salama ta ce kwana ɗaya biyu uku ban ba da amsa ba. Sai ga ɗan aiki ya sake dawo, annabi ya ce wai me ake jira ne? Sai ta ce to ina da shawara saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, ni dai ba yarinya ba ce, ina da shekaru da yawa. Kaga bambancin kila matan jiya da matan yau, da mazan jiya da mazan yau. Yanzu mazan yau in za su yi wani abin da ana buƙatar shekaru, suka san shekarunsu sun wuce, sai sun yi me? Sai sun rage, sun yi ojoro. In ƙari ne sai sun ƙara. To haka ma matan dukan muna yin haka. To amma Ummu Salama aure fa za ta yi, auren nan da za ta yi yafi duk wani matsayi da kai yau za ka samu. In aiki kake takama za ka samu, aikin da Ummu Salama za ta samu yafi naka, domin tikitin shiga aljanna za ta samu. Kai ko fagamniyar rayuwa za ka shiga. Amma tana tsoron ba za ta shiga aljanna da haram ba da babakera ba da satifiket ɗin bogi. Ta ce a gaya wa annabi ni ba yarinya ba ce, ina da shekaru mai yawa, na san da yawan maza in sun zo neman auren bazawara Ba sa so su ga mai manyan shekaru. Sai manzo Allah ya ce ba matsala, ni ma din ai ba yaron ba ne. Kaga an gama da matsala ɗaya. Ta ce matsala ta biyu, ni ina da ƴaƴa, ba inda zan je ba da ƴaƴana ba. Da yawan zawarawa in sun je neman auren bazawara ba sa son ƴaƴanta. Bahaushe kuma ya ce maso uwa ya so ɗanta, amma ba sa son ƴaƴa. Annabi ya ce to a ce da ita ta kwantar da hankali, ƴaƴanta ko ban aure ta ba ƴaƴana ne, domin ubansu shi Abu Salama da ya rasu, da shi da Annabi an shayar da su a waje ɗaya, don haka ɗan uwan Annabi ne na shayarwa. Da haka kaga ƴaƴansa kamar ƴaƴan Annabi ne, ƴaƴan Annabi ƴaƴansa ne. Manzo Allah ya ce ba matsala wannan ma. Duk da haka Ummu Salama ta ce to ni fa ban taɓa zaman gidan kishiya ba, ina da kishi. Sai kaga kamar Ummu Salama ƙi take yi, ba ƙi take ba, gaskiyarta take shiga. Shi yasa idan ka shiga abu da gaskiya yana lasting. Amma Allah duk abin da ka shige shi ba da gaskiya ba, kullu shay'in la lillah akhiruhu inna lillah, haka Larabawa suka ce. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma ya ce da ita katta damu, zai mata addu'a. Baƙin kishi Allah ya raba ta da shi, amma kishi ai cikar ɗan adam ce, ko namiji ko mace, kai ba ɗan adam ba har dabbobi, in ba kishi akwai matsala a rayuwa, amma kishin kar ya wuce ƙa'ida. Manzo Allah ya mata addu'a, shikenan sai matsalolin suka warware, sai aka yi aure. Shi yasa malamai suka ce Ummu Salama a gidan Annabi bata taba tsokana ba, sai dai ka ji an tsokane ta. Duk da fa ita tun kan ai auren ta ce tana da kishi, da kamata ya ce in ta zo gidan ta fake da wannan sharaɗin, ta tsokani waccan, ta tsokani waccan, in an yi magana ta ce to ai na ce maka dama ina da kishi. Dama wanda ya sai rariya ai ya san za ta zubar da ruwa. Amma Ummu Salama bata taba haka ba. Mun san hadisin Bukhari na fasa kwanan Aisha da ta yi, Aisha ta fasa mata kwano. Wata rana Annabi yana gidan Nana Aisha, ita kuma Ummu Salama Allah ya mata baiwa iya girki. Ta yo girki ta ce a kawo Annabi. Annabi yana cikin ɗaki yana zaune, ɗan aike ya shigo tsakar gida, ya yi sallama ya ce wai gashi, in ji Ummu Salama. Aisha ta ce to kawo, ta yi dabara irin ta mata, ta karɓa kamar da gaske za ta kai wa Annabi. Yaron yana miƙo hannu sai ta zama hannunta, sai da ta tabbatar yaron ya saki kwanon, ita kuma sai ta ki karɓa, sai kwano ya faɗi. Da gangan ta yi. Annabi yana ɗaki yana kallanta, sai ya tashi ya fashe da dariya, ya ce garat ummukum, garat ummukum, mahaifiyarku kishi ne ya kama ta, kishi ne ya kama ta. Sannan ya ce Aisha qas'atun bi qas'a, dish da dish, faranti da faranti, kwano da kwano, yadda kika fasa mata ba maganar ba da haƙuri sai kin biya. Wannan shine adalcin gidan annabta. To kun ga dai a kissar haƙuri, haƙuri yayi wa Ummu Salama rana, haƙuri ne ya ba ta damar har ta samu zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, uwayen muminai. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, haƙuri yana da alkhairi mai tarin yawa, wanda wannan takaitacciyar tattaunawa tamu ba za ta iya ba mu damar mu karaɗe komai na haƙuri ba. To sai mu dawo suwaye magabata, domin a cikin matashiyar maganar mu tarihin magabata wajen haƙuri a yayin musiba. Me yasa na fara magana akan haƙuri kafin yi magana akan magabata? Saboda za mu kalli magabatan ne a mahanga ta haƙuri, don haka haƙurin shine baitul qasid, shine ƙashin bayan topic ɗin, shi yasa na fara da shi. Kuma magabatan sun samu darajar da suka samu ne ta sanadiyar haƙurin, shi yasa muka gabatar da bayanin haƙuri akan magabata. Mu dawo akan suwaye magabata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara rayuwa wasu na bi ma wasu, wasu na bi ma wasu. Allah cikin kaddarawarsa da ikonsa idan ya so zai iya halittar mu rana ɗaya, ya kawo mu duniya rana ɗaya, kuma ya kwashe mu rana ɗaya. To amma wata hikima ta Allah, idan ya yi mana haka, to rayuwa za ta zama ta ci barkatai kamar zubar ruwan sama. Yanzu maganar wane baban wane ne, wane wan wane ne, wane ya isa da wane, babu ita. Yo yanzu za ka ga sa'an kama wanda ake ce da shi sako a Hausa, sako, wanda ya ɗan girme ka ko da wata ɗaya ko da wata biyu, wani lokaci da shekara ba, sai a ce ai saƙonni ne, sai ka ga akwai raini, ba a jituwa, ba wanda ya isa ya ba wani umarni. To ita rayuwa ba za ta yi haka ba, a ce ba wanda zai umarni wani, ba wanda zai hana wani, ba wanda zai kwaɓi wani, a'a. To asali Allah ya yi mu baki ɗaya lokaci ɗaya ne, amma daga baya sai ya tsara mana zuwa duniyan ba lokaci ɗaya ba. Wani ya riga ka zuwa kuma ka zo ta sanadiyarsa, shine babanka. Wani ya riga ka zuwa, ku zo ciki ɗaya, amma ya gabace ka, shine yayanka. Wani ku zo tare, shine sa'anka. Wani ka riga shi, shine ƙaninka. To Allah ya tsara rayuwar ne haka dan a samu ɗorewar rayuwa, da haka da haka har duniyar ta zo ta ƙare.
Amma Allah, kamar yadda Bahaushe yake cewa baya sabon aiki, ya gama komai. Yanzu hatta jinjirin da za a haifa na ƙarshe a duniya yana nan, lokacin zuwansa ne bai ba. Da haka Allah ya gama halittar mu a lokaci guda. Shine abin da ake kira da alamu zarri. An yi wani lokaci da dukkaninmu muna wani waje, Allah ya aje mu, ba mu san ina ba ne, amma shi ya san inda ya aje kayansa. Shine ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi wani lokaci da ɗan adam bai isa ya tuno ina yake ba, amma Allah ya san inda ya ɓoye shi, ya san inda ya ajiye shi. Yanzu da za ka rufe ido ka ce shekara 100 baya kana ina, ba kai saka gano ina kake ba. Kun san da muna yara a ƙasar Hausa, musamman a garin Kano, in ana biki ana zuwa a ɗauka da kyamara mai kaset mai zare, ana yin wani abu sunansa a matsayina. Duk dangin amarya sai a matsayina na wane wane, a matsayina na wane wane, haka muke ce masa dai a matsayina. To akwai wata yayanmu an zo bikinta, duk muna yara, duk an mana a matsayina, a matsayina na ƙarnin amarya, a matsayina na wan amarya, a matsayina na kaza. To an aje kaset ɗin a matsayin tarihi, dama haka ake a ajiye shi, idan an yi aure sai a kai shi gidan amarya a ajiye. To duk in an yi baƙi, ita kuma amarya wani lokaci sai ta kunna sai a rinka gani. To wannan yayar tamu bayan ta girma ta haihu, ƴaƴanta yanzu ma likitoci ne, daga nan suka fita, duk product ɗin Bayero ne, kuma duk medical doctors ne, guda biyu mata. To a cikin su su yaran, wata rana an sa a matsayina duk ga mu a zaune. To ɗaya daga cikin yaran tana da surutu, sai ta ga ankulwa ne antuwance, ankulwa ne antuwance, sai ta ce hajiya hajiya, babarta kenan, wai ni ina nake? Ta yi tambaya ta ɗaya, uwar sai ta basar, bata bata amsa ba, saboda tambayar ai bata da amsa. Aka ci gaba ƙeƙe ƙeƙe, hajiya wai ni ina nake? Can dai ta ce ke kin ci kazanki, saboda ta yi mata tambayar da babu amsa. To yanzu duka mu tunano lokacin da iyayenmu mata suna ‘yan mata, muna ina? Ba mu san inda muke ba, amma muna nan. Shine abin da ake cewa ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani, Allah ya ɓoye. To magabata a duniya shine dukkanin wanda ya zo kafin kai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wasu su gabaci wasu ne don hikimar wasu su rinka koya wa wasu. Shi yasa Allah bayan ya gabatar da labarin magabata tun daga kan annabawa da ma kafirai da kaza da kaza da na kirki da na banza, sai ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Cikin duk labaran nan da muka baku akwai abin lura ga masu hankali. In mutanen kirki kake so kai koyi, ga annabawa nan an faɗa. In mutanen banza kake so kai koyi, ga su Fir'auna nan da su Hamana da su Ƙaruna. A ƙarshen kissar Fir'auna Allah ya ce inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. A cikin wannan ma akwai abin koyi. In irin Fir'auna kake so ka zama, ka zama, amma dai ka sani Fir'auna ba zai dawwama ba, ya tafi. Original copy din ma ya tafi, balle photo start. In annabawa kake so su zama, sun gabata. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. To waɗannan su ne magabata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya salaf, imma salafun salihun wa imma salafun talihun, ko magabata na ƙwarai ko magabatan banza, dan mu ɗauki darasi tattare da su. Mafi kyawun magabata cikin wannan al'umma su ne annabawa. A cikin ayar suratul Ma'ida, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci annabawa tun daga kan watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin, har izuwa ula'ika allazina hadallahu fabihudahu muqtadi. Waɗannan su Allah ya shirya. In tafarkin shirya kake so, to ka bi tafarki irin nasu. To cikin annabawan nan da Allah madaukakin sarki ya ambata akwai Ayyub. Ayyub, Annabi Ayyub, Allah madaukakin sarki yayi ta buga misali da shi ta fuskar haƙuri da juriya a yayin musiba. Ayyuba aya ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratu Sad ya ce wa zkur abdana Ayyub.
Ka tuna bawan mu Ayyub, idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Yayin da ya kira ubangijinsa ya ce ni shaiɗan ya shafe ni da wahala da azaba. To na farko Ayyub ya kira Allah. Abinda wannan yake nuna mana a kissar shine idan musiba ta same ka, farko ka kira Allah, ka nemi yayewa a wajensa, kamar yadda bayani ya gabata cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mecece azabar da ta samu Ayyub? Menene wahalar da Ayyuba ya samu kansa a ciki? Wanda a ƙarshe Allah ya masa kirari ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Lallai mun tadda Ayyuba cikakken mai haƙuri ne, madalla da bawa irin Ayyuba, lallai bawa ne mai komawa ga Allah. To idan muka koma littattafan tarihi da tafsiri za mu ga abin da ya samu Annabi Ayyub. Na farko shi Annabi Ayyub mutum ne mai lafiya, mutum ne mai kuɗi, mutum ne mai iyali. Malaman tarihi suka ce shekararsa 18 ba a taɓa ciwon kai a gidansa ba. Shekararsa 18 ba a taɓa mutuwa a danginsa ba. Shekararsa 18 bai taɓa neman wani abu na rayuwa ya rasa ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da jarabawoyi. Duk waɗannan abubuwan da yake da su sai ya rasa. Gaba ɗaya ‘ya'yansa da mutuwa ta fara ɗauka a gidansa sai da ta kwashe kowa. Gaba ɗaya dukiyar da Ayyuba yake da ita sai da ya rasa. Rashin lafiya ya zo ya shiga jikin Ayyub. Malaman tarihi suka ce abu biyu ne a jikin Ayyuba yake motsi, harshensa da zuciyarsa, amma komai nasa sai da ya tsaya cak ya daina motsi. Wasu ma suka ce ya riɓe, ya riɓe. Sai da ya zama dukkanin ‘yan uwansa da danginsa sun guje shi. Matarsa ce kawai ta jure ta tsaya tare da shi. Amma a shekara 18 ɗin nan Ayuba bai taɓa zuwa asibiti ba, bai taɓa zuwa wajen mai magani ba. Matarsa kullum in ta ce masa mai gida mu je asibiti, sai ce haba baiwa Allah, kin fiye raki. Allahn da ya ji yadda mu daɗi shekara 18, kawai dan ya fara jarraba mu shekara ɗaya biyu sai mu fara kuka. Ya ce mu jira tukuna, idan mun yi balansin daidai da daidai, daɗi shekara 18 wuya 18, to sai a fara neman magani. Sai a fara neman magani. Kaga wani tunani irin na magabata. Aƙalla wannan shine kayi wa Allah adalci fa. Amma a matsalar ɗan adam zai yi shekara 10 yana jin daɗi, amma baya iya jura sati ɗaya da wahala sai ya fara kuka. To wannan kuma ba abin so ba ne ba. Raki ne, yana daga cikin abubuwan da suke nuna gazawar ɗan adam da kasawarsa da ƙasƙancinsa. Ubangiji ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ce illal musalli. Ɗan adam yana da wasu miyagun ɗabi'u, in dai ordinary ɗan adam ne to yana da waɗannan. Abin da kawai yake raba ɗan adam da wannan miyagun ɗabi'u in sallah ta kankama a zuciyarsa. Sallah ce take hana ka yawan kuka, yawan raki, wayyo Allah, ni na shiga uku, wannan azzaluman shugabanni, wannan kaza, hannu aka sa min. Sallar ka ce bata kama ba. Shi yasa ko yanzu mu a matsayin mu na almajirai masu mu'amala da mutane ta karantarwa, sau da dama mutum zai zo ya ce maka malam wallahi kasuwa ba daɗi, ai mana addu'a, malam wallahi an sace min ɗana, malam an kama babana, malam wallahi matata tana nan ba lafiya, malam kaza. Amma fa idan matsalar ta yaye fa ba zai zo ya ce maka ta yaye ba. Ka fi jin mutane lokacin matsala, ba ka jin su lokacin me? Kuma in za ka yi wa kanka adalci, muna tare da kai shekara 2, shekara 3, sai a wannan watan, kaga dai shekara 2 tana da wata 24, a wannan watan sai ka ce min akwai matsala. Abin da zan fahimta a matsayina na mai hankali, wata 23 ba matsala, a yanzu ne aka samu matsala. To me yasa wata 23 su kuma baka zo ka ce min akalla a malam a taya mu da addu'a wallahi Allah ya buɗa? Amma bari in faɗi wani abu wanda amana ce. Wani bawan Allah a 'yan waɗannan kwanaki, ina jin sati 1 ko 2, ya kira ni wata rana wallahi da daddare, sai ce malam wallahi wani abu ne yake faruwa. Nace me yake faruwa? Ya ce wallahi kukan nan da ake yi da wahalan nan ta rayuwa, ni ba lokacin da nake jin daɗi irin yanzu, samu nake yi. Sai ce to malam yanzu ni ma in sa baki cikin mutane mu yi kuka, ko ni zan iya cewa alhamdulillah? Nace a kai ka ce alhamdulillah. Nace ai ita rayuwa haka take.
A ka'idar Allah, duk lokacin da wani yake kuka, lokacin wani yake fara me? Dariya. Shi yasa Laraba suka ce masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Lokacin da aka yi wa wani mutuwa yana kuka ubansa ya mutu, lokacin aka yi wani haihuwa shi kuma yana murna sabon jariri ya zo masa. Lokacin da wani jarinsa ya karye, lokacin wani shi kuma nasa ya ɗaga. Lokacin da wani yake cikin bakin ciki, lokacin wani ya fara. Lokacin da cuta ta shiga jikin wani, lokacin ta fita daga jikin wani. Haka Allah yake juya duniya, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ka'idar shine in kai faranta maka Allah ya ka gode masa. Ba ruwanka da cewa mutane gaba ɗaya suna kuka, kai yanzu dariya ce ta zo ma. Abinda kawai ba a so kakkai musu gwalo, kakkai dariya a fili su gani su ce murna kake suna cikin wahala, amma kai ce alhamdulillah. Kuma kai ma ka jira ranar da za su yi dariya kai kuka tana nan, bashi ne. To wannan kenan. Da haka Annabi Ayyub yayi abu mai kyau, Allah madaukakin sarki ya ce mun yaba masa. To malaman tarihi suka ce Ayyuba haka ya ci gaba da zama, duk ƴaƴansa suka mutu, kowa ya tsane shi a dangi, tare da mutum ne mai arziki, mai jama'a, mai taimako, amma kun san ɗabi'ar ɗan adam. In kana da shi yana tare da kai, in baka da shi fa baya tare da kai. Wannan haka natural ɗabi'ar ɗan adam take, sai ƴan kaɗan ne suke bambanta da haka. Da haka Annabi Ayyub a shekara ta 17 da wata 11, saura wata ɗaya ya cika shekararsa 18, ai 50-50 ya fara neman magani, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo masa mafita. Matarsa sai da ta kai har ta koma tana yin aiki a wasu gidaje don ta samo abincin da za ta ci ta kawo mijinta. Wata rana ta dawo daga wajen aikinta na aikatau, ta ɗauko abincin da za ta kawo musu su ci. Sai ta tarar da irin masu tallan maganin nan akan hanya, sai ta ji mai maganin yana faɗar dukkanin irin cutar da mijinta yake da ita. Irin abin da zaka ji masu maganin gargajiya suna yi, sai kaga duk cutar ka kawai kamar da kai suke. Kaza kaza sanyi ne, kaza kaza, sai ka ji kai ma sanyin ne. To wannan dabaru ne irin na masu magani. To ashe shi wannan mai maganin ma ba mai maganin gaske ba ne, shedan ne so yake ya batar da ita. Kuma Allah ne yake so ya cika wa mijinta jarabawar ƙarshe, rizal ya fita. To Ayyuba sai ya ga ranar bata dawo akan lokacin da ta saba dawowa ba, ita kuma ta tsaya ne idan ta karɓo masa magani. To a cikin maganin da shedan zai bata sai ya soka mata kalmar shirka. Aje sai an yanka kaza, an yanka kaza, an yi kaza. Ita kuma saboda tausayi irin na mace, da rauni irin na mace, da ƙaunar da take na ta ga mijinta ya fita daga matsala, hankalinta ma bai kawo nan ba, kawai ta taho a guje da saurinta ta zo, yana me yasa yau kika daɗe? Ta ce kwantar da hankalinka, in Allah yadda an samu mafita, magani na karɓo maka. Sai ce to me ya maganin yake? Sai ta fara faɗa faɗa, sai aka zo kan gabar da shirka ce. Sai ce subhanallahi, a gidana? Sai ce na rantsi da Allah, in Allah ya warkar da ni sai ne miki bulala 100. Ya fusata. To take sai Allah subhanahu wataala ya turo da mala'iku su warkar da shi da warkar Ubangiji. Ubangiji ya ce urkud bi rijlika, motsa kafarka. A inda yake kwance ko baya tashi aka ce ya motsa kafarsa, yana motsa kafa kawai sai wajen ya rinka fitar da ruwa. Sai Allah ya ce haza mugtasalun baridun wa sharab, ga ruwa nan mun fitar maka, a sha a shafa, a sha ai wanka. Daga nan aka samu kimiyya da fasahar magani, a sha a ciki, a shafa a waje. Haza mugtasalun baridun wa sharab. To a ƙarshe bayan Annabi Ayyuba ya warke, wannan mata da sanadiyar neman masa magani ta fada cikin kuskure, kuma shi ya riga ya rantse cewa sai ya dake ta bulala 100. To sai Allah yake so ya saman mata mafita. Sai Allah ya ce wa khuz bi yadika dighsan, ka je ka ɗauki tsintsiyar kwakwa mai zabori ɗaya bayan ɗaya guda 100, fadrib bihi, ka dake ta sau ɗaya an gama. Dama ai da kace zan dake ki bulala 100, baka ce ba da dorina, baka ce ba duk duka sai ya fasa jiki, a'a bulala 100 da tsintsiyar kwakwan aka yi duka ita ma bulala ce. A ƙarshe Allah madaukakin sarki ce wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Duk abin da ya rasa sakamakon haƙurin da ya sai da muka dawo masa da shi. ‘Ya'yansa da suka mutu, malamai suka ce su Allah ya tayar ya dawo masa da su. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ba ‘ya'yan ba ne, wasu haihuwar aka yi masa. Idan mun ɗauka da ‘ya'yan 10 ne, biyar maza biyar mata, duk suka mutu, sai aka sake haifa masa biyar maza biyar mata, kuma ya sake mai da duk sunayen wa'yancan. Sannan duk danginsa da aka yi mutuwa a familinsa, su ma sai da aka yi haihuwa aka mai da suna. Kaga wannan amfanin haƙuri kenan.
Ya ƴan uwa masu albarka, akwai misalai masu tarin yawa game da masu haƙuri. Abdullahi ɗan Abbas yana faɗa, yana gaya wa Ata ibn Abi Rabah. Ata ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne, almajirin Abdullahi ɗan Abbas ne. Wata rana suna zaune da Abdullahi ɗan Abbas, sai wata tsohuwar mata za ta wuce, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, kaga ƴar aljanna. Sai Ata'u ɗan Abi Rabah ya ce, ya aka yi? Ya ce, ai annabi ne ya gaya mana. Ya ce wata rana muna zaune ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan matar ta zo ta kawo kuka. Ita tana da cuta ne na farfadiya, kuma farfadiyan nan sau da dama takan zo mata a cikin mutane, tana kasuwa ko tana kan hanya, kawai sai farfadiyar ta tashi sai ta faɗi. Kuma in ta faɗi sai ta yayyaga tufafinta ta yi tsirara, sannan sai hankalinta ya dawo. In hankalinta ya dawo sai ta rasa yadda za ta yi, gata a cikin mutane. Sai ta zo ta gaya wa Annabi, ta ce ga musibar da Allah ya jarabce ni da ita, ba ni da lafiya, aljanu suna buge ni a ko'ina, kuma nakan yi tsaraici. Sai Annabi ya ce, in shi'iti sabarti walakil janna, in kin ga dama ki yi haƙuri, tukuicin wannan musibar da kike ciki ita ce aljanna Allah zai baki. In kuma kin ga dama to zan roƙa miki Allah ya warkar da ke, amma fa aljanna a tafi a ci gaba da sacin, da yi a samu ta yi ba za a samu. To kaga da yake tana da hankali, ta san duniyar kwana nawa ce, sai ta ce ya ma'aikin Allah na haƙura, ai ta farfaɗiya, in na mutu in shiga aljanna. Sai ta ce amma matsalar shine wannan tsaraicin da nake ba na so. Sai Annabi ya ce to ba matsala, yanzu zan roƙa miki Allah, farfaɗiya za ta ci gaba amma kin daina tsaraici. Shikenan ta ci gaba da rayuwarta. To shine sahabbai da sun ganta sai su ce ga ƴar aljanna. Me ya ja mata haƙuri a yayin musiba? Matan Annabi can da suka ce muna yin kwana wata 3 ba mu ci abinci ba a gidansa, an tambayi Aisha, to da me kuke rayuwa? Ta ce muna rayuwa da dabino da baƙin ruwa. Kaga haƙurin damuwa da matsin rayuwa wanda matan yau ya kamata su yi koyi da matan jiya akan haka. Iyaye da yawa a yau sukan kashe auren 'ya'yansu saboda matsalar talaucin miji. Na sani cewa muna da wata matsala a ƙasar Hausa a yanzu, shine mutuwar zuciyar maza. An samu mugayen maza, ya ci ya sha amma ya bar iyalinsa cikin yunwa. Wannan yana daga cikin dalilin da inda dalilai muke so mu kawo na matsalar da muke ciki a yanzu, wannan yana ciki. Domin ka'idar Allah, in ya ce je ka ka bayar to zai baka, amma in ya baka ya ce je ka ka bayar kana gobe shi ma ba zai baka ba. Da yawan maza a yau matsalar su da talaucin su rowar da suke wa iyalansu ne, cutar da na ƙasa da su da suke yi ne. Saboda ka'idar Allah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarhamu nas la yarhamuhu Allah. Duk wanda ba zai ji tausayin mutane ba, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. To amma abin da nake so in ja hankalin iyayenmu a yau, ma'aurata, ku daina kashe auren ƴaƴanku saboda talauci. Addini bai koyar da wannan ba. Talauci jarrabawar rayuwa ce, ba abu ne mai ɗorewa ba. Kuma by experience, ta hanyar gogayyar yau da gobe, duk macen da ta ƙi namiji saboda kuɗi, ta kashe auren mijinta saboda talauci, wallahi tana wahalar ta sake samun irinsa. Kuma duk namijin da mace ta ƙi shi saboda kuɗi sai ya yi kuɗin, kuma daga baya sai ta zo tana neman sa ta kasa. Da haka hattara iyaye, hattara iyaye, mu kiyaye wannan. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa kashe auren ƴarsa saboda talauci ba, saboda wahalar rayuwa ba. Matan Annabi ba wacce ta taɓa ƙinsa saboda talauci, bal Allah ne ya ce masa ka kira su ka ba su zaɓi, haka muke so ka rayu. Manzo Allah ya ce Allah ya turo min da mala'ikan da ke sarrafa duwatsun duniya. Ya ce idan ina so duk duwatsun Maka a mai da su gwal su zama nawa, in zama na fi kowa kuɗi a duniya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari zan yi shawara. To Annabi ya fi shakuwa da mala'ika Jibrilu cikin mala'iku. Da Jibrilu ya zo sai ya shawarce shi, ya ce ga tayin da Allah ya mun, in zama annabi mai kuɗi ko in zama annabi basarake ko in zama annabi yau in ci gobe in haƙura in ban samu ba. Sai mala'ika Jibril ya ce kar ka zaɓi ka zama mai kuɗi, kar ka zaɓi ka zama basarake. Ya ce saboda ni na yi gwagwarmaya da Sulaiman, na yi gwagwarmaya da Dawud, na yi gwagwarmaya da annabuwa na annabuwa na ga yadda matsalar kuɗi ta shiga da matsalar mulki. Ka haƙura a yanayin da Allah ya ɗora ka, kai dai ka roƙi Allah kada ya mai da kai talaka mai baƙin talauci, wanda za ka rasa abin da za ka ci, ka rasa abin da za ka sha. Shi yasa kullum addu'ar Annabi, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Allah ka sanya arzikin Annabi Muhammadu da iyalansa daidai buƙatar rayuwa, duk abin da aka nema kar a rasa, amma ba sai an tara ba. To wannan shine yafi sauƙi, shine yafi zaman lafiya ga ɗan adam.
So da haka Annabi alaihi salatu wassalam da iyalansa da matansa da dukkan wanda suka rayu tare da su sun game da matsalolin rayuwa, amma sun yi haƙuri. Da haka ita daman matsalar rayuwa ɗayan biyu ne, ko ta same ka a dukiyarka, ko ta same ka a 'ya'yanka, ko ta same ka a gangar jikinka. Akwai misali na ƙarshe wanda zan cike mana da shi, misali na Urwa ɗan Zubairu. Urwa ɗan Zubair, kamar yadda muka sani, jikan Sayyidina Abubakar ne. A gidan Annabi aka riƙe shi, Aisha ce ta riƙe shi, shine kanin Abdullahi ɗan Zubair, wanda ake wa Aisha alkunya da Ummu Abdullahi. Da Urwa ɗan Zubairu da Abdullahi ɗan Zubairu duk ƴaƴan Asma'u ne. Asma'u yayar Aisha ce, ba uwarsu ɗaya ba, duk ƴaƴan Abubakar ne. Asma'u ita ce babbar ƴar Abubakar, ta girma Aisha da shekara 10. Da Aisha bata haihu ba, sai ya zama duk ƴaƴan Asma'u idan ta haifa Aisha ce take yaye mata, ita take riƙe mata. To Urwa ya samu kyakkyawar tarbiyya a rukun da Aisha ta yi masa. Ta kai wata rana Urwa ya gamu da wani ciwo, ka iya cewa kurkunu a yarenmu na da. Ciwo ne da in ya ci gaba ya ci gaba sai an yanke ta. Amma yanzu ka iya kiransa da wasu daga cikin ciwuka na zamani wanda za a fi ganewa, kamar ka ce yana da shuga, wanda shuga an sani yana cin gaba, in ta kai wani lokaci sai an yanke. To Urwa haka yake, lafiyar salau, kawai sai wani ciwo ya kama shi a kafa, sai aka yanke masa kafar. Idan an zo ana duba Urwa sai ce, me na duba ni kuma? Ya ce Allahn da ya bani gabbai huɗu sai ya karɓi ɗaya sai ya ban mun uku. Menene abin mun jaje a ciki? Ma'ana duk lokacin da musiba ta same ka, to rinka kallon ni'imomin da Allah ya maka kuma nawa ne. Yanzu fa akwai wanda shi gundulmi ne gaba ɗaya, gaba ɗaya babu hannuwan biyu, babu kafa biyu. Kai kana da biyu sai aka kwaci biyu, ko kana da huɗu sai aka cire ɗaya. To shine abin da ya kamata mu rinka kallo. Yanzu kai kana kukan sau biyu kake ci a rana, wani ko sau ɗaya baya ci, wani ɗayan da ƙyar, kuma ba irin naka ba. Yanzu kai kana kukan yunwa ce, wani lafiyar ce ma. Kai kana kukan baka da lafiya, amma kana da kuɗin magani, wani ba lafiyar ba kuɗin maganin. Kai kana kukan yunwa amma a gidan kanka kake, wani ba gidan kai babu abinci kuma ba kuɗin biyan haya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tanzuru ila man huwa fawqakum, ku daina kallon wanda ya fi ku, wanzuru ila man huwa asfala minkum, ku rinka kallon na ƙasa da ku kullum, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi zai rinka rarrashin ku a lokacin musiba, ba za ku rinka raina wa Allah ba duk abin da ya muku. Da haka kullum mu rinka kallon wa muka fi, to sai mu gode wa Allah. Dan adam ba zai taɓa fita daga matsala ba. Yanzu wa kuke ganin yafi kowa jin daɗi a Najeriya bai da matsala? A ce shugaban ƙasa, billahi lazi in ka ji wata matsalar tasa, gwanda kana zaune a falkenka. Wallahi gwanda kana zaune a falkenka. Kun san da bata dai da ake cewa bata kafin a fly over, ai wani katon randa bawun ne ko? Shine batar. Lokacin da matsalolin tsaro suka ɗan fara faruwa a jihar Kano, bana mantawa lokacin gwamnan soja ne, ba zan kama suna ba. Gwamnoni sai suka daina tafiya a motar su single individual, sai suke shiga wannan abin nan ɗin, safa ɗin, wannan doguwar motar. Wata rana an zo da gwamna za a kewaya ta wannan run about ɗin, za ku ga talakawa da rana ana zafin rana, amma wani yana wannan run about ɗin yana sharar bacci. An zo wucewa ta wannan run about ɗin za a kewaya, gwamna ya taɓa wani daga cikin kwamishinoni ya nuna masa, ya ce kaga wani talaka sai bacci yake yi, ya ce wallahi ina ma zan same shi, ni ya dawo nan shi ni in koma can. Kun san da yawa daga cikin manyanmu bacci sai da allura suke yi, amma kai ba ruwanka. Duk lokacin da kaga dama ka kwanta, duk lokacin da kaga dama ka tashi, ba ka jira ba a jiranka, duk inda ka so ka tafi. Ba ƙaramin ni'ima ba ce wannan. Ku je in kuna da access da tsofaffin gwamnoni da suka gama, ku ji yaya suke jin rayuwar yanzu. Tabbas can akwai alfarma, akwai kaza, amma nan kuma akwai kwanciyar hankali da zaman lafiya da privacy. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa. Allah ka ba mu mafita daga dukkanin wani kunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da addu'a ga wanda damuwa ta yi masa yawa. Za mu cika da ita. Abu Umama ibn Al-Bahili Sudi ibn Ajlan, wata rana annabi ya shigo masallaci sai ya tadda shi ba lokacin sallah ba. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk lokacin da kaga mutum yana jan carbi a hanya, to akwai damuwa.
Asali carbi a gida ake aje shi, in za a yi wurdi a hau buzu a je a yi ta yi. Amma ka ga a titi carbi, a aji carbi, a ina, to akwai matsala fa. Shi sahabi ne, annabi ya gan shi a cikin masallaci ba lokacin sallah ba. Sai annabi ya ce, ya akai na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba? Yanzu kamata in kai ɗalibi ne kana makaranta, in ma'aikacin gwamnati ne kana ofis, in ɗan kasuwa ne kana kasuwa. Kamar ka je kasuwa ne ka ga ɗan kasuwa yana ta tilawa, a kai akwai matsala. Ai a kasuwa a ga kana ta irga kuɗi kana ninkewa, to shine in an zo masallaci a ganka kana sallah kana tilawa. Kowane allazi da nasu amanu, kowane waje da abin da ya dace da shi, likulli maqamin maqal. To amma annabi ya ce, ya na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba? Ya ce, ya ma'aikin Allah, damuwa ce, talauci, bashi, kaza kaza, yayi ta faɗar matsaloli. Sai annabi ya ce, bana gaya maka abin da in kana faɗa Allah zai yaye maka damuwarka, zai biya maka bashinka, zai sauƙaƙa maka kuncin rayuwa? Ya ce, gaya mun. Sai ce, ka rinka yawan faɗar Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Lokacin Sayyidina Ali yana halifa, kamar yadda yanzu za ku ga idan mutane ba su da lafiya ko suna cikin wani halin kunci, ƙoƙari suke su ga sanatocinsu, su ga 'yan majalisunsu, su je su ga gwamna. Wani mutum talauci ya dame shi, ya matsa sai ya ga Sayyidina Ali, sai ya gan shi. Yana ganin tunda ya ga shugaban ƙasa kakarsa ta yanke saƙa, ranka ya daɗe, wallahi talauci, kuɗin haya ne babu, kaza kaza kaza. Kan Sayyidina Ali ya ce ai masa komai, sai ya ce, bana gaya maka abin da annabi ya gaya mana ba, in muna yi Allah zai yaye mana damuwa? Ya ce, gaya mun. Sai ya gaya masa wannan zikiri, Allahumma kfini bi halalika an haramik wa ghanini bi fadlika amman siwak. Baka buƙata sai ka ɗau carbi wajen yi, ba a ce a irga ba. Duk lokacin da ka tuno da damuwar, yi ta maimaitawa, Allah madaukakin sarki zai ba da mafita. Mu kyautata wa Allah zato yana daga cikin abin da za mu samu mafita gare shi. Duk lokacin da kake cikin kunci sai kake jin kai ba zan fita ba, to ba za ka fita ba. Amma ko mun wahalar da kake ciki a rayuwa, in ka zata wa Allah alkhairin za ka fita, za ka fita. Ballantana Allah ya alkawari ya ce inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Ubangiji ya ce lallai tare da wahala akwai sauƙi, tare da wahala akwai sauƙi. Abdullahi dan Abbas ya ce sauƙi a nan biyu ne, wahalar ɗaya ce. Ma'ana shi a ka'idar Allah kan ya jarabce ka sau ɗaya sai ya ji yadda kai daɗi ninki biyu. Shine Ibn Abbas ya ce lan yagliba usrun yusrain, ba yadda za a yi wahala ɗaya kuwa ta rinjayi jin daɗi guda biyu. To a ka'idar Allah shine ka kyautata masa zato, ana inda zanni abdi bi. Duk cutarka, ko likitocin duk duniya sun ce ba a warkewa, ka zata Allah zai warkar da kai, wallahi zai warkar da kai. Duk talaucin da ake ciki, ko ana ganin ba za a samu sauƙi ba sai an canja gwamnati, zata wa Allah alkhairi, kai zai canja maka gwamnatin ka ba tare da an yi zaɓe ba, zai baka sauƙi. Wani mai hikima ya ce wala rubba nazilatin yadiqu biha alfata zar'an wa inda Allah minha almakhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furjat wa kana yadhunnuha la tafraju. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalimatin lahi. Ana ina gajiya, sannu da zuwa, barakallahu fik. Assalamu alaikum. Gajiya, alhamdulillah. Barakallahu fik.
Shi da haddace Alƙur'ani, kuma ya yi karatun shi first degree da second degree ɗin shi a Sudan. Saboda haka kuma gashi ana ta harkar da'awa, Allah saka da alheri. Amin. A malam ya ƙarfafa a cikin wa'azin shi akan muhimmancin haƙuri da kuma irin abin da haƙuri zai kawo a ci riba. Sannan kuma ya ba da misalai da yawa na magabata da irin musibu da suka shafe su, kuma suka yi haƙuri kuma suka ci nasara. To wannan shi ne. Saboda haka wannan magabata da malam ya ba mu tarihinsu duka, da sahabbai da annabawa, to mu abin da za mu yi sai mu ƙoƙari mu koyi. Wa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami. Allah saka da alheri.
Kafin mu gayyaci a wannan gaban, a daidai lokacin da malam yana ƙarashe nasiha, to sai kuma ga Malam Sheikh Abba Abdullahi Gwale, wanda shi ma ya shigo yanzu. Malam, muna maka maraba da zuwa, sannu da zuwa, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma a daidai lokacin da malam ya fara lecture, akwai ma Professor Abdulrahman A. Audu, wanda shi ma ya shigo, kuma shi ma ya taɓa yin dean shekara da shekaru da suka wuce. Tun lokacin ma mu kanmu ba mu san inda kanmu yake ba. Mu dean ɗinmu na ƙarshen lokaci ne, end of time deans, amma suna su tun lokacin jami'a tana jami'a. So alhamdulillah, shi Professor Abdulrahman A. Audu a halin yanzu, kamar yadda kuke da Muslim Student Society, MSS, to mu ma ma'aikatan Bayero University gaba ɗaya muna da ƙungiya wanda ake kira Muslim Forum, Bayero University Kano Muslim Forum. A ƙarƙashin Muslim Forum akwai ga wata makaranta nan ma da ake running, duk ƙarƙashin Muslim Forum take, da kuma wasu activities da ake yi. To a Muslim Forum ɗin, kamar a ce pyramid, mun san pyramid ko dala, a can ƙarshe sama akwai wani buhu na nan guda ɗaya, wato shine chairman na Shura Council of the Muslim Forum, Professor Ya'u. Amin. To za mu gayyaci, kafin mai lecture na biyu, za mu gayyaci Professor Bashir Ali, wanda yake shine Dean na Faculty of Physical Sciences, domin ya tofa albarkacin bakin shi. Professor Bashir Ali, bismillah. Kula jazakumullahu khairan. Allah ba da lada. Masha Allah. Sarkin musulmi. Allah saka.
Lawan. Yayana. Dean na Faculty of Physics, Life Science, Professor Dutsen-ma, ubanmu Professor Audu, da kuma manyan baƙi da malaminmu da zai ba mu maƙala na biyu, sai 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magana ta gaskiya, kafin malaminmu ya fara magana akan maƙalar da aka bashi, ni na san zai yi magana wacce take babu buƙatar wani ya zo ya ce wani abu, saboda ni ina cikin ɗaliban malam masu sauraron sa. Kuma tsakani da Allah, kowannenmu zai yarda da ni cewa abin da malam ya faɗa a nan babu buƙatar wani ya zo ya ce wani abu akan wannan dai maƙala, sai dai ko wani abu daban. Don haka ni abin da zan iya cewa kawai shine mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, tunda mun saurari abin da malam ya faɗa tun daga kan menene haƙuri zuwa magabatanmu da misalai da aka bamu na magabatanmu da suka aiwatar da haƙuri a aiwace da kuma sakamakon aiwatar da wannan abin da suka yi da suka samu. To ni ina ganin dai muna so mu ƙaru da wannan Zama da muka yi a nan shine kowannenmu ya ɗauki waɗannan abubuwa da aka faɗa, kar mu tafi ba tare da su ba, mu tafi da su a zukatanmu. Sannan kowannenmu ya yi ƙoƙari daidai gwargwado ya ga yaya zai yi ya aiwatar. Aiwatarwa ina nufin ka aiwatar da abin da ka ji, ba wai kawai mun ji mun ce Allahu Akbar shikenan kuma an tashi kowa ya tafi ko mun bar abin da muka ji a nan ba. A'a, kowannen mu ya ɗauka ya tafi da shi, sannan mu aiwatar da abin da muka ji. Ina fatan Allah Ubangiji ya saka malam da alheri, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da muke ji daga bakinsu, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sa, saka da.
Ko akwai masu tambayoyi ko wani ƙarin bayani, akwai sashen da za a yi a kan ƙarshe. Saboda haka masu tambayoyi wanda ba za su iya tambayawa ba suna iya rubutowa. Amma ni ina ba da shawara ma duk mai tambaya ya rubuta, zai taimaka ma su malamai su nazari.